إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المخلصين الموحدين يا رب العالمين. اللهم تقبل منا صالح الأعمال وتجاوز عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To, malami na farko wanda zai zo insha Allah ya mana wa'azi, za mu kira shugaban majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Tango, Malam Yusuf Abdullah, ya zo ya fara mana wa'azi kafin malamin da zai biyo baya. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Muslim daga Ganye ya karanta mana wasu daga cikin ayoyi na Alkur'ani mai girma kafin isowan shi malam ɗin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
والصبح إذا أسفر، إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش المكين مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا عدوان إلا على الظالمين. نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أيها المستمعون الكرام الحاضرون، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya fi haɗa fuskokinmu a daidai wannan lokaci a cikin wannan gari na Jada, a ƙofar wannan masallaci mai albarka, masallacin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawan almarhum a Sheikh Ismail Idris. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki jikan malam, Allah ka gafarta masa, Allah ka sanya kabarinsa ya zama raudatun min riyadul janna. Sauran marigaya wanda suka rigaya mu da imani, malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da sauran wanda suka ba da guduma wajen yada wannan addini suka koma ga Allah, muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah muna roƙonka ka kyautata makwancinsu. Ya Allah muna roƙonka in ta mu rayuwan ta zo ƙarshe, Allah ka sa mu cika muna musulmai masu imani. ‘Yan uwa musulmi, muna addu'a wa jagora na wannan tafiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da sauran mataimaka a mataki na kasa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake su, ya karfafe su. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon musu da'a kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta. Jagoranmu na jihar Adamawa a Sheikh Musa Abdullahi Jimeta, Da sauran mataimakansa, shugaban agaji wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa jarrabawa ta rashin lafiya, muna masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaga kafaɗansa, Allah ka sa wannan rashin lafiya zama kafara a gare shi. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa malam, Allah ka taimake shi da sauran jagorori tun daga matakin local government har rassa. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mu akan daidai. Allah ka sa wannan aiki da muke yi ya zama ƙarshen shi na gidan aljannan Firdaus. To alhamdulillah, yan uwa musulmi, alal hakika ban yi tsammanin zan tsaya a wannan matsaya domin ce wani abu ba, amma wa ma sha'una illa an yasha Allah. Yan uwa musulmi, abin da nake so na jawo hankali mu a takaitacciyar wannan lokaci, akwai abubuwa nasiha da aka gabatar a lokacin da aka gabatar da nasiha bayan sallar isha'i, ma'ana bayan sallar magariba. Akwai wasu abubuwa wanda ya ja hankali na, musamman akan abin da ya shafi wa'azi, ma'ana karatu, wanda daga cikin malaman da suka yi nasiha suka jawo hankalinmu akan mu tashi mu yi karatu. Wannan tafiya tafiya ne ta ilimi, tafiya ne wanda wajibi ne kowa ya tashi ya nema ilimi cikin wannan tafiya. Abin mamaki, wannan tafiya wasu sun mai da shi tafiya na addini, amma sun mai da shi kamar tafiya ne irin na ko sha'anin rayuwa da sauransu. Mutum yana aikin addini amma yana sanya part time a cikin ainihin aikin da yake na addini. Alhalin aikin addini kuma idan muka duba, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana wa'abudu rabbaka hatta ya'tiyakal
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ka bauta wa Ubangijinka har mai sakankancewa zo maka, ita ce mutuwa. Ma'ana idan ka kama bautan Allah, to kar ka bauta wa Allah ko kuma kar ka yi aikin addini zuwa wani lokaci ka ijiye ka ce za ka huta akan aikin addini. Abin da ya shafi da yawa daga cikin 'ya'yan kungiyan nan, mutum yana aikin addini, lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗiba mana za ka koma ga Allah, zan koma ga Allah, me ka tanada? Ma tadari nafsun ma za taksibu ligadin wa ma tadari nafsun bi ayyi ardin tamut. Rai bata sani ba me ta tanada don gobe, gobe kiyama. Rai bata sani ba me ta tanada don gobe kiyama, kuma rai bata sani ba ina ne Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓa rayuwanta. Saboda haka yayan uwa musulmi, mu tsaya mu yi iya ƙoƙarinmu, mu ga cewa mun yi aiki cikin wannan addinin musulunci kamar yadda magabata suka yi aiki, kamar yadda suka ba da gudumawa cikin ainihin wannan addinin musulunci, suka ba da gudumawa na lafiyansu, suka ba da gudumawa na karfinsu, suka ba da gudumawa na iliminsu, suka ba da gudumawa ta kowane ɓangare, suka ba da gudumawa wajen ɗaga wannan addinin musulunci. ‘Yan uwa musulmi, irin wannan gudumawa ake son mu yi. Wasu Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa rayuwansu filin yaki, wasu Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa rayuwansu suna kwance a kan gadonsu, amma sun ba da gudumawa wajen ɗaga wannan addinin Allah. To ya kai ‘yan uwa, ya kai ɗan uwa, musamman ma matasa, a wannan halin da muke ciki, a cikin wannan tafiya da muke ciki, me ka ba da gudumawa addinin musulunci? Me kai don taimakon addinin musulunci? Ka taimaki addini da dukiyanka? Ka taimaki addini da lafiyan da Allah ya baka? Ka taimaki addini da ainihin ilimi da Allah ya baka? Ko me ka ba da gudumawa addinin musulunci da shi? Wanda wa'incan magabata idan muka duba tarihinsu, ‘yan uwa musulmi, kowa idan aka ɗauki tarihinsa za ka ji an ce ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza wajen ɗaga addinin musulunci. Amma kai babu wata gudumawa da kake bayarwa cikin wannan addinin musulunci, illa iyaka kai kawai kana tinkaho, kai matashi ne, amma babu wata gudumawa da ka bawa addinin musulunci. ‘Yan uwa musulmi, idan kai haka kuma rayuwanka ta kare akan irin wannan rayuwa, ma za ta kulu amama rabbika yawmal qiyama? Me za ka faɗa gaban Ubangijinka in ka tsaya a gaban Allah? Me za ka faɗa gobe kiyama? ‘Yan uwa musulmi, lallai lallai kamar yadda na faɗa, abin da ya shafi neman ilimi wajibi ne a gare mu mu neman ilimi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗalabul ilmu faridatan ala kulli muslim wal muslima. Manzon Allah ya ce neman ilimi wajibi ne, farilla ne akan dukkan wani musulmi namiji ko musulma mace. Yau zaka ga mutane musulmai sun haɗu a masallaci, sun gabatar da sallah, an cika masallaci har haraba, an cika masallaci har waje, amma da zaka tsaida mutane ka tambaye su wanda zai karanta maka Fatiha a cikin wa'innan mutane, zaka samu ‘yan kaɗan ne wanda suka san farilla, mustahaban alwala, farillan alwala, sunnonin alwala, da abin da ya shafi farillan sallah da sunnonin sallah da mustahaban sallah, zaka same su ‘yan kaɗan ne cikin wa'innan. Menene ‘yan uwa musulmi? Ka duba wa'incan mutane da suka zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da yaƙin da suka yi, duk da gwagwarmaya da suka yi, amma fa ba su bar neman ilimi ba. Kullum bukatansu, kokarinsu shine su nemi ilimin sanin addinin musulunci. Kullum kokarinsu su yada ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wanda suka sani akan wannan addinin musulunci. Wani malami ya zauna da ya duba rayuwar mutane, ya duba yadda mutane suke, sai ya ce sibatul mar'u fi jam'in nuqudi ahabbu ilaihi min jam'in nuqudi min jam'il ulumi. Yace tabbatan mutum akan neman ilimi, ma'ana akan neman dukiya, ya fi soyuwa a gare shi fiye da neman ilimi na sanin abin da yake wajibi a kansa. ‘Yan uwa musulmi, akwai sanin ilimi, ma'ana ilimi wanda ya zama wajibi ne, dole ne ka san wa'innan ilimi. Shine faradul aini. Ka san ilimin yadda za ka yi sallah, ka san ilimin yadda za ka yi zakka, ka san ilimin yadda za ka yi kasuwanci, ka san ilimin yadda za ka yi sana'a. Shi yasa mai Akdari yana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lamu hukum Allah fi. Bai halatta ga mutumin da yake baligi ya aikata wani aiki har sai ya san menene hukuncin Allah a cikin wannan aiki da yake aikatawa. Allah kansa a cikin hadisul kudusi yana cewa ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam takun ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ka sanni kaman ka bauta min. Ya yan uwa musulmi, ka duba yanda musulmai suke a yau, ka duba yanda musulmai suke a yau, musamman ma matasa. Wallahi a zuwa a haɗu a cikin masallaci a yi sallah, amma da za ka rufe masallaci ka ce ko a karanta maka Fatiha, kaɗan ne daga cikin wanda za su fita wanda suka karanta Fatiha nan daidai. Amma me ake amsa? Ana amsa sunan musulunci. Man anta? Ana muslim. Wane ne kai? Ni musulmi ne. Amma me ka sani cikin addini? Babu. Ma huwa islam? Mutum ba zai iya amsa maka menene musulunci, mutum ba zai iya amsa maka ba. Kuma a matsayinka na musulmi, kuma a matsayinka na matasa, ka duba wa'incan matasa da suka zauna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wani ya mutu yana da kankantan shekaru, amma idan aka baka irin gudumawa da ya bayar cikin addinin musulunci sai ya baka mamaki. Saboda haka ya yan uwa musulmi, musamman ma matasa, mu tashi mu nema ilimin sanin addini, mu karanta addini. Wallahi wa'innan mutane na Kamaru idan suka shigo suna bayani akan ilimi, duk wanda ya san abin da yake wallahi sai ya bashi mamaki, saboda ya san cewa wa'innan mutane suna karatu, karatu na gaskiya. To amma mu kawai sai muka zauna kawai sai amsa sunan musulunci. Yan uwa musulmi, haka za mu yi addini ba tare da ilimi ba? Haka za mu yi addini ba tare da mun san abin da muke a cikin addini ba? Bai yiwuwa ‘yan uwa musulmi. Me Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa cikin Alkur'ani? Allah yana fa'alam annahu
واعلم أنه لا إله إلا هو فاستغفر إلا الله فاستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah Maɗaukakin sarki yana cewa fa'alam, ka sani. ‘Yan uwa musulmi, wannan fi'ili ce amri. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illallah, cewa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wastaghfir li dhanbika, kuma ka nemi gafaran Ubangijinka, walil mu'minina, kuma ka nemi gafara wanda suke ainihin mu'minai. Saboda haka yan uwa musulmi, me Allah madaukakin sarki ya ce fa'alam, ka sani. To a matsayinka na musulmi, me kake sani game da addininka? Me kake neman sani game da addininka? Baka san yadda za ka yi sallah ba kamar yadda na faɗa, baka san yadda za ka yi wankan janaba ba, baka san yadda za ka yi zakka ba, baka san yadda za ka yi kaza ba, baka san yadda za ka a cikin addinin musulunci, kuma kana nan kana amsa sunan musulunci. Saboda haka yan uwa musulmi, Ina jan hankalinmu, ina jan hankalin kaina, wallahi mu dawo mu koma mu ci gaba da karatu. Yau ka duba wannan ƙungiya tana kira akan ilimi tun daga farkon wannan assasa wannan ƙungiya, ana tafiya ne akan ilimi, ana tafiya ne akan neman ilimi da sauransu. Amma yau sai ya zama kawai muna tafiya inna rididididi. Yau idan ka je gari ba za ka samu matasa an buɗe makaranta matasa suna karatu ba. Yau karatun malja'u da muke da shi a cikin wannan ƙungiya, idan ka je za ka samu yara daga shekara 5 zuwa kasa, shekara 10. Idan mutum yaro ya kai shekara 13, 15, to shikenan ya wasar da malja'u, shikenan ya wasar da karatu. Yanzu kam ya zama babba, saboda haka babu ruwansa da karatu. To yan uwa musulmi, wa'innan malama da suke zuwa su sayi su yi mana wa'azi, su gaya mana abin da Allah ya ce, su gaya mana abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ranan da suka mutu kuma me za wasu waye za su zo su gaya mana? Su wa za su zo su mana wa'azi? Su wa za su zo su mana limanci? Su wa za su zo su mana kaza? Wallahi mutuna zuwa gaba yan uwa musulmi, sai mun rasa wa'inda za su yi mana wa'azi. Saboda me? Saboda yaranmu, manyanmu, kowa da kowa ya ci karatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka mu dawo mu mai da hankali akan ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa, Allah madaukakin sarki sai da ya turo mala'ika Jibrilu ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikra. Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai karatu. To tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa yi karatu, to kai fa me kake yi? Kai ba za ka yi karatu ba kenan? Saboda haka yan uwa musulmi, mu yi karatu, mu yi karatu. Wannan karatun nan shi zai ɗaga darajar mu akan kowane abu. Domin me? Al'ilmu nurun, domin shi ilimi haske ne wanda zai haskaka maka a cikin rayuwa, kowane irin rayuwa. Amma wallahi idan ka zauna baka yi karatu ba, lalle lalle za ka samu matsala, musamman ma ilimi, sanin addininka. Ka san addininka wajibi ne a kanka, wajibi ne akan rayuwanka, ka san menene kake a cikin addininka. To idan ka yi haka, ka san abin da kake a cikin addininka, to ka samu riba. Amma wallahi idan ka zauna haka baka san addini ba, baka karanta addininka ba, lalle ka samu matsala. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allah ka buɗa mana tunaninmu, hankalinmu ya dawo akan abin da ya shafi ani ilimi, ya dawo akan abin da ya shafi karatu. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana kariya cikin rayuwa. Nan zan dakata saboda ganin mai dakatarwa ya tsaya. Abin da na faɗi shi daidai, ina roƙon Allah madaukakin sarki ya haɗa mu cikin lada. Wanda na kuskure saboda ƙarancin ilimi, ƙarancin fahimta, muna roƙon Allah ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da daga mu akan wannan addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari wa'azi daga shugaban majalisar malamai na Tongo, Malam Yusuf Abdullahi ya gabatar, Allah ya saka da alkhairi. To sai malamin da zai biyo masa baya, za mu kira shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Adamawa ƙarƙashin wannan ƙungiya mai tarin albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatis Sunna, National Headquarter Jos, Malam Muhammad Awal Tukur shine zai zo.